Ko saƙo na ga wani abokina, ɗan uwana a ƙarshe kenan. Na shigo Garko a ƙarƙashin jagorancin jagoranmu. Jiya na ji magana da abokina ya faɗa. Wallahi akwai dalilai da yawa da ya sa muka bar jam'iyyar APC. A cikin dalilan nan, wato yau da na shigo Garko, aka ce mu je kabarin Galadiman Kano Yusuf, wanda ake cewa Maje Garko, yau shekararsa 100 kusan da nawa da 28 da mutuwa a Garko. Gwagwarmaya ya fito na ƙoƙarin kare gidan sarautar Kano. Malami ne, ɗan gidan sarauta ne, ɗan sarki ne. To duk ɗan sarki ba za ka same shi da zalunci ba. Duk ɗan sarki aka ce ya ƙare a satar ƙuri'a, kaga sai a ce Allah ya sauka. Bayan haka, shi wani aboki na ga ya zo yana yin magana, da Allah da Annabi ku bari, abokinmu ne, ɗan uwanmu ne, ku yi dariya. Dama Allah a cikin mutane, Allah a cikin mutane ya sako wasu irin mutane, ana samun 'yan gambara wanda suke ba mutane dariya, a yi tafi a gode wa Allah. Zai kwaci zaɓe, duk wanda ya ce ya isa, ko da ɗaya ko da arziki, ku masa shiru. Ranar zaɓe na 2019, ƙuri'ar Gwale ta APC 12,000, ƙuri'ar PDP Kwankwasiya ta Abba da Kwankwaso na guda 50,000. To ina jarumi yake a Gwale? Me yasa ka hana wannan? Bayan haka, abin da yake ba na haushi, ɗan sarki, kai da kake da gwamnati, kai da za ka iya kwatar zaɓe, kai da kake da gwamnati, kai da za ka iya kwatar zaɓe, a zo ana raba sarauta a Kano kamar yadda aka kasa kwato wa gidanku.
Yaro, yaro.
A kan aka yi basasa. Galadiman Kano, wanda jikan Abdullahi Bayero ne, ɗan Abdullahi Maje Karofi ne. Aka yi basasa ya tsaya sai da ya kwaci mulki, da ya kwaci mutuncin kansa. Yau shekara 128, yau Juma'a mun je muna yi masa addu'a a kabarinsa. Wannan su ne jarumai. Jarumi wanda za ka ce a gidan sarauta, ka kalle shi ka ce jarumi, shi ne Sarkin Kano Alu. 1903 ya buga da Bature littafinsa mai shafi 350, yana nan a Arewa House a Kaduna. Ya faɗi matsayinsa, ya faɗi matsayin sarauta, ya faɗi matsayin gwagwarmaya. A ce ɗan sarki kuma zai dawo kwatar ƙuri'a, haba! Wanda bai sani ba, ita daular Usmaniya da aka kafa ta a 1804, yau shekara 219 aka kafa daular Usmaniya. Na faɗa na sake faɗa dalilin da ya sa aka kafa ta. Dalili na farko, ayar Allah, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Haka da kuma haka da wani. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wata sura mai girma, Suratul Nisa'i, sura ta 4, aya ta 58, ita ce aya da wani ya ja, ya ce dalilin da aka kafa daular Usmaniya, aka sami gidan Dabo, aka sami sarakuna suna yi, Shine inna Allah ya amurukum, Allah yana umartar ku an tu'addu amanat, ku kai amana ga ahalinta. Satar zaɓe ba hanci ba ne? Satar zaɓe ba ta wani wannan ayar ba? Satar zaɓe ka ce za ku kwaci zaɓe da ƙarfi ba ta warware wannan ba? To sai kuma aya ta biyu ta 59, ita kuma ta 59 abubuwan suke tafiya shi ne ɗaya dalilin wata aka yi wa shugabannin wannan, sai aka yi wa mabiya. Manyan su ne aka ce mana ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi. Amma in kuntum tu'minuna. To ya ku jama'a Kano ta Kudu, ya ku jama'a Kano, ya ku jama'a Najeriya, idan mutum ya yarda yana so a yi masa da'a saboda ya gaji sarauta, idan shi gwamna ne, idan shi sarki ne, to ya zama mai adalci. Ba ma jin tsoro, kai ka san ba ma jin tsoro, kuma ranar zaɓe kowa yana kwaɗu. Ni a ƙaramar hukumar Sumaila, ga ni ga mu gaba ɗayan mu, in Allah ya so ya yarda ba za mu zubar da jinin mutum ɗaya ba, zaɓe kuma sai mun zaɓe. Wanda ba shi da tarihin cin zaɓe, tirenin nan da kuke kallo a kusa da ni, zaɓen sa wajen sau bakwai yana ci. Mu muna da tarihi na cin zaɓe, saboda haka da Allah da Annabi, a wannan aboki na ya yi amfani da ƙwarewa da dabara ta zalunci da dabara ta hikima ya kwaci sarautar Kano. Amma mu a Sumaila ko a Kano ta Kudu yaran.